Ya'u Suleiman.
Daga ina hake?
Rigacikun Sanda.
Ya?
Rigacikun Sanda.
Rigacikun Sanda. Shekarunka nawa da haihuwa?
30.
Shekarunka 30 da haihuwa.
Mm.
Me kai aka kama ka?
Informer na kidnapping.
Informer na kidnappers.
Eh.
Za ka iya muna bayanin adadin mutanen da ka sa aka zo aka yi kidnapping, ka ba da information aka zo aka yi kidnapping nasu?
Eh, akwai.
Da kuma yanda aka yi da su?
Akwai mutum uku.
Ka buɗe baki kai magana.
Akwai mutum uku.
Ta, lisawa.
Akwai Badamasi.
A ina yake?
Maraba.
Ya aka yi to da aka yi kidnapping Badamasi?
Shi kuɗi aka samu a hannun shi ya bayar aka sake shi.
Sai ka faɗi ko nawa kuka ansa ai.
450,000.
Ya?
450,000. Akwai Iliya. Shi wanda aka yi kidnapping ɗin shi.
Duk a ina yake?
Shi ma ɗan Maraba ne.
Ka dinga faɗa mana to.
Shi ne wanda aka samu 900,000 a hannun shi. Akwai Sani wanda aka yi kidnapping ɗin shi a Maraba. Shi ne wanda aka samu naira 450,000 a hannun shi. Su ne wanda aka yi kidnapping ɗin suka kawo kuɗi.
To nawa aka baka cikin wannan duka information da ka ja kidnappers ko suka kidnapping wannan bayan Allah?
Duka Kowanne dai abin da na samu a ciki, kowanne an bani 30,000 30,000.
Ban jinka.
30,000 30,000 aka bani.
30,000 30,000.
Eh.
To akwai wani kidnapping da aka yi a unguwar Maharba.
Eh.
Su waye suka kira ka ɗauke su?
Eh to, wannan daga daji suka zo.
Waye kira su daga daji zo su yi kidnapping mutanen unguwar Maharba?
Mutanen unguwar Maharba. Wannan ɗan unguwar Maharba ne.
Waye ne shi?
Sunan shi Alafi, yana can unguwar Maharba.
Sunan shi wa?
Alafi.
Alafi.
Eh.
Yana unguwar Maharba.
Eh.
Shi ne kira aka zo aka yi kidnapping Eh.
Na garin nasu ba? Eh.
To yanzu tun da ka samu kanka a cikin wannan yanayi, hukuma ta kama ka.
Eh.
Wani irin ladama ka yi na wannan harkar da ka shiga ta informer na kidnappers kuma da kidnapping?
Gaskiya na yi nadama, kuma bana so wani ɗan uwana ma, wani mutum ma bana so ya shiga, wani mutum ma bana so ya shiga irin wannan harkan, saboda wannan harka harka ne ba harka bane, harka ne wanda zaka halakar da kanka, halakar da al'umma kawai.
Ka buɗe idanu ka kalli
Don haka muna roƙon al'umma, muna roƙon gwamnati ta yi mana sassauci akan wannan laifi da muka yi, ba za mu ƙara ba, aka kama mu duk hukuncin da ya kamata a yi mana, a yi mana.
To wace alfarma za ka nema kuma?
Alfarma da nake nema da wannan hukuma, a sassauta mu, a sake ni domin Allah da wani annabi. Ko da me aka ƙara jina na yi, ko satan waya, ko satan kaza, ko satan me, kawai a yi min hukuncin da ya kamata, a kashe ni kawai.
To shikenan, za mu dawo mu ci gaba da bincike.
To.
Sunanka Sule?
Eh.
Shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara 20.
Daga ina hake?
Daga Rigacikun, ƙaramar hukumar Kwara-Kwara.
Laifin me kai aka kama ka?
Laihin kidnapping da korar shanu.
Laifin kidnapping da korar shanu.
Eh.
Za ka iya gaya mana adadin kidnapping ɗin da kuka yi?
Eh, zan iya.
To da ina da ina kuka yi kidnapping?
Mun yi kidnapping hanyar Abuja, an kawo miliyan 20, Daba Oro. An kawo miliyan 20 aka raba, Dogo Sabis ya ɗauki miliyan 2, Oro miliyan 3. Ƙanin shi miliyan 2. Ni abun da suka ɗauka suka ba naira 20,000.
To bayan nan hanyar Abuja, a nan hanyar Abuja ɗin mutum nawa kuka kashe lokacin da kuke tare hanya kuna buɗe wuta, kuna buɗe motoci wuta?
Tsakani da Allah za a sa, wa'anda na sani ba zan ma munahuci ba, ga mutum 10.
Mutum 10 kuka yi ne?
Muka kashe.
A ina?
A hanyar Abuja ɗin.
So bayan hanyar Abuja kuma da ina da ina ne kuma kuka yi har kuka je kuka yi kidnapping mutane kuma kuka kore shanunsu?
Mun yi kidnapping a Daɗin Dogo Sabis. Mun yi kidnapping a nan Rigacikun, mun yi kidnapping a Kabobo, mun yi kidnapping a nan, ma sunan ɗan gari ne? Kauya, ƙaramar hukumar Kauya. Mun ɗauki wannan na ƙaramin hukumar Kauya, abun da ya bada miliyan 2, kuma ya dawo. Wa'an inna yamma da Kwara-Kwara, abun da suka bada, badansu mutum huɗu miliyan 1 suka bada, suka dawo. Wancan ma na Kabobo abun da ya bada, shi ma shi miliyan 2, tunda shi babban mutum ne. Shi haka ya bada ya dawo. Na Kabobo na san an bani naira 50,000. Sauran gaba ɗaya sauran duk suka rarraba. Ba su faɗi ma ba nawa nawa suka rarraba. Wa'annan na Rigacikun sun ba da miliyan 1, an ɗauka an bani Naira 10,000 aka bani. Sauran suka ɗauka suka rarraba. Wa'annan ma na ƙaramar hukumar Kauya haka.
Yanzu abin da ke son tambaye ka.
Eh.
Kana iya gaya mini adadin mutanen da kuka yi kidnapping a Rigacikun unguwar Mamadi?
Eh, zan iya faɗi ma.
Da mutum nawa kuka ɗauka a wurin, a unguwar Mamadi, mutum nawa kuka ɗauka?
A unguwar Mamadi babban mutum ne guda ɗaya muka ɗauka. Hai in karanta mana kura-kura.
Nawa aka baku a unguwar Mamadi da kuka ɗauki wannan mutumin a unguwar Mamadi?
Miliyan 2.
Naira miliyan 2?
Naira miliyan 2 aka bamu.
To ya kuka yi da shi bayan an baku naira miliyan 2?
Aka sake shi ya dawo.
To a Kirama kuma wasu da wa da wa kuka ɗauka a Kirama?
A Kirama mun ɗauki Garba. Shi ma abun da ya bada miliyan 2.
Da kuma?
Ya dawo. Sai muka ɗauki su wa'annan su Jaile.
Da Jaile da
Da Jaile da Usaini da Hassan da Kiri. Mutum huɗu ai ko? Sun ba da naira miliyan 1 sun dawo su ma.
To yanzu za ka iya gaya mana irin adadin makaman da kuke amfani da su wajen harkar kidnapping da kore shanun mutane?
Eh.
To yi muna lissafi.
Muna amfani da AK. Muna amfani da mai sitanda. Muna amfani da mai wuƙa. Muna amfani da duna. Muna amfani da shingil.
Sunan makaman da kuke amfani da su kenan?
Eh.
Da kuke harkar kidnapping kuma kuna
Muna harkar kidnapping, muna harkar kore shanu da su.
To yanzu a nan wajen Kirama, za ku iya gaya mana adadin mutanen da kuka kashe ta nan yankin Kirama, Rigacikun da sauransu? Da hanyar Maraban Jos?
Eh, ni wa'anda na tabbata har ga Allah zan faɗi ma oga, ba wani ɓoye-ɓoye. Abunda na sani nan dai, abunda na sani an kashe mutum 20.
Ta ina?
Daga nan ɗin zuwa hanyar Kirama, Maraban Jos, Rigacikun ɗin.
Mutum 20.
Eh.
To yanzu, tun da yanzu ka samu kanka a hannun hukuma, ka shiga hannun hukuma, yanzu wace irin ladama ka yi na samun kanka cikin harkar kidnapping da korar shanu da kuma kashe bayin Allah?
Ladama da nai, ina neman alhurma a wajen Allah, a wajen ka oga, a yafe man, ba zan ƙara ba. Na tuba, ba zan ƙara ba. Na ɗau alƙawari, na ɗau alƙawari daga nan har iya bakin raina, na ɗau alƙawari ba zan ƙara ba. In ko na ƙara ka kama ni, kawai ka hukunci na kisa. Na ɗau alƙawari wannan duniya da ƙiyama. Na yi ladama kuma a yi man alhurma, na tuba kuma na san ba ni bane na kawo kaina wurin nan, Allah ne ya jarabce ni da haka. Kuma Allah da ya jarabce ni da hakan, na gode, na gode. Allah sa hakan ɗin ne mafi alheri. Da amma ko Allah ma sani a zuciyata ina ta tuba, ina ce Allah Ubangiji ka maida ni hanya ta gaskiya. Kuma Allah Ubangiji ya karɓi addu'ata.
To yanzu kai da ka shiga hannu cikin group ɗinku da kuke harkar kidnapping da kore shanun mutane da kuma kashe wasu bayin Allah da ba su ji ba su gani ba, wace irin bindiga ce kai kake amfani da ita kai taka?
Ni tawa? Ni tawa AK ce.
To yanzu ya za a yi mu samu AK ɗin taka a hannunmu?
Yanzu yadda za a yi a same ta, Haruna za a nema.
Waye Haruna?
Haruna yayana.
To ya za a yi mu same shi?
Yadda za a yi a same shi, a kira mai unguwan garinmu. In an kira shi, a ce ya kira yayana. In ya kira yayana wancan na Ikara Abdulrazak, ya ce ya kira Harunan, ya ce mashi ya zo wuri kaza su haɗu ya ba shi ƙarfen nan. In ko ya ƙiya, ya kira shi ya zo wuri kaza ya kama shi ya damƙa maku. To ni kun ji yadda za a yi. Wannan nan alƙawari ne na ɗauka.
To zan dawo maka, za mu ci gaba da magana. Mun gode.
Lawal Shaibu.
Lawal Shaibu ne sunanka, daga ina kake?
Nan GRA Mamadi.
GRA Unguwar Mamadi.
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekara na 40.
Shekaranka 40?
Eh.
Ka ɗaga baki kai magana, malam.
Shekara 40.
Malam, me kai aka kama ka?
Kidnapping.
Kidnapping kai?
Eh.
Da ina da ina ne kuka yi kidnapping?
Nan inda Ori ya gadi.
A wani unguwa?
GRA Mamadi.
Unguwar Mamadi?
Eh.
Kana iya tuna mai gidan inda Ori ya gadi?
A ban san sunan shi ba.
To, da kuka je gidan me ya faru?
Eh, abun da ya faru, Ori ma lokacin yana gurin shi ya buɗe mana gurin. Muka shiga.
Da aka shiga aka ɗauko matan.
Aka ɗauko mata?
Eh, aka wuce da su.
Zuwa ina?
Zuwa daji.
Daji ina ne?
Nan su Sule ne, su ne suka tafi da su.
Ok. Ku kuma sai kuka je ina?
Mu muka tafi gida.
Kuka tafi gida?
Eh.
To bayan an saci wannan matan, nawa ne aka biya kuɗin fansa?
Miliyan 10.
Miliyan 10 ne?
Eh.
Miliyan 10 aka biya kafin da kuka sake su?
Eh.
Ko kun kashe su?
A'a, ba kashe su ba.
An sake su?
Eh, ba mu taɓa kashewa ba.
Ta. To bayan an biya miliyan 10 ɗin nan, nawa ne ya aka, nawa kuka raba? Kai nawa aka baka?
Ni dai an bani 200,000.
200,000 cikin miliyan 10?
Eh.
Aka raba da kai?
Eh.
To kidnapping na biyu, ya ina ne kuka yi shi?
Nan inda Dangi.
Inda Dangi?
Eh.
Waye Dangi?
Nan wannan.
Mai gadi ne kuka?
Eh, mai gadi ne, eh.
Gidan da yake gadi?
Eh.
Ni su kuka ɗauka a gidan?
Nan mata.
Mata ne kuma?
Eh, guda biyu nan ma.
To nawa ne aka biya?
Nan ma an biya miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh.
To nawa aka baka cikin miliyan 10?
Na an bani 300,000.
300,000?
Eh.
To sai kidnapping na uku.
Sai kidnapping na uku.
Eh.
Nan ma kusa da inda, yamma da inda Dangi yake gadi.
Ta.
Gidan.
Shi mai su wa kuka ɗauka wurin?
Eh, nan ma nan mai gidan ne aka ɗauka.
Mai gidan ne?
Eh.
Nawa aka bayar?
Nan ma ya ba da miliyan 10 ne.
Miliyan 10?
Eh.
To nawa kuka raba?
Nan ma an jawo an kawo mun 400,000.
400,000?
Eh, a ce an cire kuɗin hayan wannan bindiga da na harsashai duka dai da wahalan da suka tafi da su. Na ce to ba komai.
To malam, yanzu na ji. Yanzu tun da ka samu kanka, ko kuma kafin wannan, wa'annan irin bindigogi ne kuke amfani da su wajen harkar kidnapping a unguwar Mamadi GRA? Za ka yi mana bayani?
Eh.
To ina saurare.
AK.
AK-47?
Eh.
AK guda nawa ne kuka zo kuka yi wannan ta'addanci tare da su?
Eh, guda 10 ne.
AK 10?
Eh.
To malam, tunda kuna kidnapping da AK-47, za ka iya gaya mana inda suwa suke sayar muku da AK-47?
Sule ne yake sayowa.
Waye ne Sule?
Dambo.
Yana cikin wanda kuka zo kidnapping ne?
Eh.
To.
Ai duk shine jagora.
Nawa ne kuke so AK? Ake sayar muku da AK?
A'a, ni kan ban saya ba.
Sai dai a zo da su?
Eh.
To yanzu abu ne kisan tambaye ka. Kana ji na?
Eh.
Kana lissafa mini mutanen da kuka zo gidajen kuka yi kidnapping tare da su?
Eh, zan iya lissafa wa'innan wa'anda muke tare da su.
To.
Wa'incan kuma wanda yake zuwa da su, gaskiya wa'ansu ma duk ban san su ba.
Baki ne?
Eh.
To lissafa wa'anda ka sani, wa'anda baka sani ba kuma sai ka mana bayani akan su.
To, wa'anda na sani, na ɗaya na san Malam. Na biyu na san yaron shi.
Ci gaba da karanta min kawai.
Na biyu na san yaron shi Usama. Na uku Ja'e. Na huɗu Fewri. Na biyar Rabo. Na shida Ori. Musa, Kadi, Ori. Wannan wanda.
Ori guda nawa ne?
Guda biyu.
Ok, to ci gaba.
Yawwa. To iya wa'anda na sani sai Abdullahi, shugaban security, don duk da haɗin bakinsu.
Wani Abdullahi?
Abdullahi.
Ina yake?
Roget.
Abdullahi Roget a sunan shi?
Eh.
Yana ina ne shi?
Yana nan yake aiki GRA Mamadi.
Gidan wa yake aiki?
GRA Mamadi, shi security ne.
Ba na gida ba ne?
Eh.
Abdullahi ko?
Eh.
To, sai wa?
Su kenan.
Iyaka abin ka sai kenan?
Eh.
Wannan Abdullahi da ka faɗa daga baya.
Eh.
Kar ka ci amana shi, tsakaninka da Allah yana cikin ku?
Tsakani har ga Allah yana ciki.
To menene nashi a ciki? Wace rawa ya taka daga cikin harkar da kidnapping da kuka yi?
To Abdullahi Roge ya kai shekara kusan 5. Akwai lokacin da muka yi, ya ce mu ba mu je mu shiga wani gida nan gabas. Na ce gaskiya ni a lokacin gaskiya idona bai buɗe da hakan. Na ce ban zuwa. Daga nan suka je suka shiga gidan. Amma aikin shi ya ɗan so ya samu rauni a lokacin. To daga nan kuma da idona ya ɗan fara buɗewa da wannan aikin.
Wani irin aiki?
Irin wannan aikin.
Wani iri ne?
Kidnapping ɗin.
To.
To da idona ya fara buɗewa ranar ni ma sai na yi mai magana, na ce ya za mu je?
Sai ya ce mu amma ba mu taɓa zuwa fa da shi. Ya ce a shi ma kuma bai shirya ba a lokacin. Abin da na sani da shi kenan.
To a taƙaice dai Abdullahi na cikin ku.
Ya yi mun magana, ban samu zuwa da shi ba, ni ma kuma nan da na yi mai magana, shi ma bai samu zuwa da ni ba. Yawwa.
To mun gode. Yanzu abin da kenan a taƙaice, yanzu da ka samu kanka cikin harkar ta'addanci, garkuwa da mutane, shine ake kira kidnapping.
Eh.
Ya? Da cutar da bayan Allah wa'anda ba su yi wasu gani ba. Wani ladama kai a rayuwa yanzu na wannan abun da ka samu rayuwa
Ai ni haka na yi ladama. Iya ladama. Gaskiya in dai harkan iri wannan ne, ni kam ina roƙon wanda ya ga yana iya yi, to ina roƙon shi arziki ya bari. Wannan ba aiki ba ne. Wannan ba aiki ba ne. Ina roƙon alfarma kuma a gafarta mu.
To yanzu wace alfarma ke nema wajen hukuma ta yi maka, tunda ka yau dai dubu ta cika?
A dubu ta cika.
To.
Ina roƙon hukuma ta gafarta mu. Ta yi mun sassauci.
To. To mun gode, sai mun dawo kuma.
Subhanallah.
Yawwa.
Musa Suleiman.
Me sunanka?
Musa Suleiman.
Ka daga baki kai magana, malam.
Rigacikun. Musa Suleiman Rigacikun.
Musa Suleiman Rigacikun.
Eh.
Shekarunka nawa da haihuwa?
25.
25?
Eh.
Me kai aka kama ka?
Kidnapping.
Me kai aka kama ka?
Kidnapping ne.
Kidnapping kai aka kama ka?
Eh.
Kana iya gaya mana wuraren da kuka yi kidnapping da mutanen da kuka ɗauka?
Eh, zan iya.
To lissawa muna inda kuka yi kidnapping.
Guda biyar ne.
Wuri biyar kuka yi kidnapping?
Eh.
A ina kuka yi kidnapping, wace unguwa?
Da Dangi da wannan.
Wace unguwa kuka yi kidnapping? Me sunan unguwar da kuka je kuka yi kidnapping?
GRA.
GRA ba GRA Rigacikun.
Eh.
Unguwar Mamadi.
Eh.
To da su da su kuka yi kidnapping, kana lissawa muna?
Eh, zan iya.
Mutum nawa kuka ɗauka?
Mutum biyar.
Gida biyar ne ko mutum biyar?
Eh, mu daje biyar.
Gidaje guda biyar kuka shiga?
Eh.
Kuka yi kidnapping?
Eh.
Gida na farko me kuka je kuka yi?
Miliyan.
A'a, gida na farko mutane nawa kuka ɗauka?
Guda ɗaya.
Nawa aka baku?
Miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh.
Gida na biyu?
Miliyan 10.
Nawa aka baku?
Miliyan 10 shi ma.
Miliyan 10. Gida na uku?
Uku, ɗari shida shida, ai, miliyan 5 5, ai, huɗu huɗu.
Miliyan nawa aka baku gida na uku da kuka ɗauki mutane?
Miliyan 3.
Ok, miliyan 3 aka baku?
Eh.
Miliyan nawa aka baku gida na huɗu?
Miliyan 2.
Gida na biyar fa?
Miliyan 2.
Miliyan 2?
Eh.
So yanzu ka muna bayanin cewa kai dai kidnapper ne a taƙaice.
Eh, yauwa.
Kuna garkuwa da mutane.
Eh.
Kuna garkuwa da bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma ka gaya min cewa ku ne kuka yi kidnapping a gidaje biyar a unguwar Mamadi GRA.
Eh.
Kuma duk ka faɗa mini kuɗaɗen da kuka ansa lokacin da kuka yi kidnapping.
Eh.
Amma kana iya gane gidajen da kuka shiga? Ka faɗa mana sunayen gidajen? Ka san sunayen masu gidajen da kuka je kuka ɗauki mutane?
Akwai guda guda na san su, amma guda uku ba gane su ba.
To, faɗa mana wa'anda ka sani daga ciki.
Eh.
Gidan wa da gidan wa ne kuka shiga?
Dangi. Ɗin da Ore da ke gadi shi ma.
Ok, gidan da Ore yake gadi.
Eh, Dangi.
Gidan Alhaji Ali Mari kenan.
Eh.
Sai gidan wa?
Wannan
Na biyu.
Na ƙasan nan Dangi ta san da shi.
Gidan wa Alhaji Ma'azu kenan.
Eh.
Shine na ƙasa.
Eh.
Nan ne gidan Alhaji Ma'azu?
Eh.
Nan ne kuka shiga?
Eh.
To su ne kawai za ka iya ganewa.
Eh, wallahi Wallahi ba ban tune ba.
Sauran guda uku ba za ka iya ganewa ba. To yanzu da kuka yi kidnapping na farko,
To.
aka ba ku miliyan 10 ko?
Eh.
Kamar yadda ka ce.
Oga.
Ya nawa aka ba ku, nawa kuka raba kuɗin, nawa aka ba ka kai?
Ni? Na farko?
Eh.
500 aka ban. Dubu ɗaya.
500,000?
Eh.
Cikin miliyan 10?
Eh.
Na biyu fa?
Na biyu? 400.
400,000 cikin miliyan 10 na biyu kenan.
Eh.
Na uku fa?
Na uku? 300.
Na huɗu fa?
Na biyu.
Na biyar fa?
300.
300?
Eh.
To, yanzu mun ji duka gida biyar kuka taɓa yin kidnapping a nan Rigacikun GRA unguwar Mamadi.
To oga.
Kuma ka faɗa mini irin kuɗin da aka biya kuɗin fansa?
Eh.
Da kuma yadda kuka raba ko?
Eh.
To yanzu zan maka wani tambaya.
To, oga.
Wani irin makamai ne kuke amfani da su kuna shiga unguwa kuna kidnapping?
AK ne.
AK?
Eh.
AK, kamar misalin AK guda nawa kuke zuwa da su?
11.
AK 11?
Eh.
To idan kuka shigo da AK 11 wajen kidnapping,
To, oga.
Kun taɓa kashe mutum a unguwar?
A ni dai gaskiya ban taɓa ba. Har ga Allah oga, ni ban taɓa ba.
Sai dai ku ɗauki mutane ku fita?
Eh, wallahi, ni dai wannan To, oga.
To yanzu ina so in tambaye ka wani abu. Concerning wannan AK ɗin.
To.
Waye ne yake sayar muku da makamai?
Sule ne. Ni Sule.
Waye Sule?
Yana ta cikin daji.
Cikin daji yake?
Eh.
A cikin daji Sule yake?
Yana can.
Sule ma'aikaci ne ko Fulatani ne?
Fulatani ne.
Shi ke kawo muku? Eh, nawa ake sayar muku da AK?
100,000 ni na saye shi.
Tsoho ne ka saye ko sabuwa?
A, tsoho ne.
A kan 100,000 aka sayar ma da ita?
Eh.
To yanzu abin da kenan, ina so in tambaye ka.
To, oga.
Kai wace irin bindiga ce kake riƙawa in kuka zo kidnapping dai? Wace irin bindiga kake da taka?
AK ne. Ni AK ne nake da shi.
AK kake da?
Eh.
To wannan AK ɗin da kake da, waye yake sayar muku da albarushi, bullet na harbi?
Shi ɗin ne. Ni dai.
The same mutum ne wanda ke sayar muku da bindiga da bullet gaba ɗaya?
Shi.
Nawa ake sayar muku da ƙwayar harsashi?
Shi ne suke goshi.
Nawa ake sayar muku duk ƙwara guda?
Ni dai ban taɓa sayan shi ba. Tabbas.
To wa ke baka?
Sule.
Shi ke baka kawai, in kun dawo aiki sai ku zo ku abun nan?
Eh, sai tafi da shi.
To yanzu kana iya lissafa muna adadin yawan mutanen da kuka zo unguwar Mamadi kuka yi wannan kidnapping da ko da suwa da suwa kuke zuwa kuna ta'addanci a unguwar? Bakin wa'anda ka sani.
Gaskiya ni dai, gaskiya su kenan oga.
Ka lissafa mini sunayen wa'anda kuka zo kuka yi kidnapping tare.
Ok.
Da wa da wane ne, kana iya faɗin sunayensu? Ka tada kanka ka yi magana, malam.
Da ni.
Na gaya maka ka sa kanka ƙasa. Da kai wa?
Da ni Ori.
Me sunanka kai?
Musa.
Da wa?
Ori.
Da wa?
Rebo.
Da wa?
Febri. Febri.
Da wa?
Jaye.
Da wa?
Bala.
Da wa?
Malam.
Da wa?
Usama.
Ci gaba.
Abun nan Ibrahim. Yadda shi ma to. Biyar da mu dai sun ƙare.
Ci gaba da duk wanda ka sani.
Can Khalifa. Sule. Babangida. Ibeti. Jalbi. Iliya, Iliya. Sule. Baman. Iliya.
Iliya nawa ne?
Su biyu ne su ma.
Su ma su biyu ne?
Eh.
To, ci gaba.
Sun ƙare oga.
Iyakarsu kenan?
Eh, iyakarsu kenan.
To, da su waye kuke zauna ku raba kuɗin nan? Ko an kun yi kidnapping na mutane. Lissafa mutanen da kuke zauna da su ku ci kuɗin tare.
Mi, in mun zo.
Tada kanka, kar ka sake sa kanka ƙasa.
In mun zo 11, 12. To, in mun raba su, su can suke rabawa da su. In raba, ni shi nawa, Ori ya zo damun da shi. Su suke raban su.
To yanzu a taƙaice, mun ji duk bayanin da ka yi muna a matsayinka na kidnapper.
To oga.
Ko?
To oga.
Haka ne?
Eh.
To yanzu wace ladama ka yi da ka samu kanka yanzu hannun hukuma a cikin wannan aikin ta'addanci dumu-dumu?
To oga.
Yi muna bayanin ladamar da ka yi, tada kanka, kar ka sake sa kanka ƙasa.
A yi haƙuri.
Tada kanka ka yi magana.
A yi haƙuri, don Allah, ban ƙara ba, in Allah ya yarda, don Annabi. Ban ƙara ba.
To yanzu abin da kenan, wace alfarma kake nema wajen hukuma ta yi maka tun da ka samu kanka cikin ta'addanci yanzu kuma an kama ka?
Alfarma, don Allah, don Annabi, a mun afuwa, a yi mun afuwa oga, a yi mun afuwa. Ban ƙara ba, insha Allah, ban ƙara ba, in Allah ya yarda, oga.
To mun gode.
In Allah ya yarda ba zan ƙara ba, in Allah ya yarda ba zan ƙara ba.
To mun gode.
Sai mun dawo maka.
To.